15.
Na'am. Wastaftahu wa khaba kullu jabbar. Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid.
To. Nan za mu tashi ko min wara'ihi jahannama.
Na'am.
Min wara'ihi jahannama.
A mun ina tashi.
Na'am.
Min wara'i jahannama ta 16.
To.
Sannan da
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 26 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin musulunci, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Ci gaba da karatunmu, muna cikin tafsirin Suratu Ibrahim. Insha Allah za mu tashi aya ta 16, min wara'ihi jahannam.
16. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Na'am. To Allah ya ce wa min wara'ihi jahannamu wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anidin. Wa min wara'ihi jahannamu. Duk wanda yake mai tsaurin kai, kangararre, mai kin gaskiya da gangan, ya tabe. Min wara'ihi jahannamu, akwai wutar jahannama gaba gare shi, ko a ce gaba gare shi ko a ce baya gare shi. Akwai wutar jahannamu gaba gare shi, ma'ana tana nan gaba inda an ka tasan ma na zamani, ba zamanin da an ka hito ba. Shi sa ake fassarawa, wasu fassara gaba, wasu su fassara baya. Ai ma'ana baina yadayhi, a nan gaba gare shi akwai wutar jahannama tana jira ne. Aw wara a hayatihi, ko kuma bayan rayuwar shi, bayan ya ƙare rayuwar shi ta duniya, to wutar jahannama tana nan tana jira ne. Qala al-Akhfashu, mallan Akhfashu ya ce, mallan Akhfashu malami ne na malami yana cikin malaman arbiya, mai malaman arbiya, kuma malami ne na tafsir, malami alqur'ani. Yace yuqalu hadha al-amru wara'aka, ana cewa wannan al'amari wato yana nan bayan ka, ko a ce yana nan gaba gare ka, ma'ana zai zo maka nan gaba. Ai sayatika, zai zo. Kaga abinda zai zo nan gaba ana cewa wara'aka. Wal aksaru yufassiruhu bil amami, amma mafi yawan malamai suna fassara wara'a Da gaba, min wara'ihi jahannamu, nan gaba gare shi inda ya tasamma, to wutar jahannama tana nan tana jira ne, maimakon fassara shi da baya. Qala bil jawahiri wa laysa al-amru kama zakaru, ya faɗa cikin jawahiri cewa al'amari ba kamar da malaman tafsir mahiyan suka ambata ba ne, na cewa wato su fassara shi da amam maimakon su fassara shi da ba, su fassara da amam ba daidai ba ne kama zakaru. Bal alwara'u, abin da aka ce mawara'u shine ala babihi, yana nan bisa ga babin shi na baya. Min wara'ihi jahannamu, wutar jahannama tana nan baya gare shi, ma'ana nan baya inda aka tasama ba inda aka hito ba, to wutar jahannama tana nan ala babihi. Ai huwa ma ya'ti ba'da, ma ya'ti ba'da, abin da zai zo daga baya, bai wada zowa ba, amma zai zo fi zamani, a zamanin da yake mahuskanci, abin da zai zo a zamanin da yake mahuskanci wanda an ka huskanta. Wa zalika anna taqdira, wato abin kaddarawa fi hadhihi hawadisi, ma'ana wato abin kaddarawa fi hadhihi hawadisi bil amami, ga waɗannan abubuwan da suke faruwa wato a gaba, walwara'u da kuma baya, inna ma huwa bil zamani, ana lura ne ta hanyar zamani, ta zamani ne ake lura da shi, a ce gaba ko kuma a ce baya. Wa ma taqaddama fa huwa amam, abin da ya gabata sai a ce mishi amam, ba abin da ya jinkirta ba. Wa huwa bainal yad, yana nan gaba, yana nan gaba. Wa ma taqaddama fa huwa amam wa huwa bainal yad. Kama taqulu, kamar da kake cewa fi taurati, a at-taura, wal injili da Linjila, kana cewa da at-taura da Linjila, innahuma baina yaday al-qur'ani, suna gaban alqur'ani, suna gaban alqur'ani. To shi qur'ani fa, wal qur'anu wara'ahuma, shi ko qur'ani yana bayan su. Wato zamanin da at-taura da Linjila suka zo, wato yana gaba ga zamanin da qur'ani ya zo. Qur'ani shi ko ya zo baya gare su ne. Kaga kenan abin da ya gabata na zamani shi aka ce ma amam, abin da ya jinkirta na zamani shi ko sai a ce mishi wara. Wa ala hadha, bisa ga wannan fa ma ta'akhkhara fi zamani, duk abin da ya jinkirta da na zamani, duk abin da ya jinkirta na zamani, wara al mutaqaddim, sai a ce yana bayan wanda ya gabace shi. Kaga sai a ce Linjila da taura, sai a ce wato suna gaban alqur'ani, shi kuma qur'ani sai a ce yana bayan su ga zuwa. Qultu, ni cewa ma qalahu nafisun, abin da malam ya faɗa to abu ne mai kyau. Abinda malam ya faɗa abu ne mai kyau, nafisu zaɓaɓɓen abu ne, yayi kyau. Wadihun, kuma abu ne wanda yake bayyananne, li kulli man ansafa, ga duk wanda yayi adalci, duk mai adalci. Ai sayadkhulun nara, ma'ana abin da an manufa wato zai shiga wuta nan gaba. Shi an ma'ana min wara'ihi jahannamu, min wara'ihi jahannam, jahannama tana nan, wasu su ce gaba gare shi, wasu su ce bayan shi. Wato inda an ka huskanta nan gaba, in ya ƙare rayuwa ta, wutar jahannama na jiran shi. Ko idan aka yi tashi alkiyama, wutar jahannama tana nan tana jira ne. Wa yusqa min ma'in sadidin, to a cikin wutar jahannama ɗin nan za a shayar da shi wani irin ruwa mai munin ruwa, sadid, kamar ruwan miki na cikin yan wuta. Akwai wani ruwa mai muni wanda ka hitowa daga cikin cikin yan wuta. Wa huwa ma yasilu min jawfi ahli nar, shine abin da ke zuba daga cikin cikin yan wuta. Wannan ruwan mukhtaladan bil qaihi wad dami, yana abin garwayawa da qaihu, wato ruwan kurji mai irin mai kabri ɗin nan, da kuma waddamu da jini. Haka wannan ruwan yake wanda ke zubowa daga cikin cikin yan wuta. To shine za a shayar da shi, zai sha shi.
Kaga wannan ruwan ba na alkhairi ba ne. Wa huwa adafu bayanin, adafu bayanin ne, wato wa yusqa min ma'in sadidin. Wannan sadidin adafu bayanin ne ga ma'u, an gane ko? Wa yusqa, za a shayar da shi, min ma'in, daga wani irin ruwa mai muni, sadidin, wanda yake na miki, na wanda ke hita daga yan wuta, to za a shayar da shi wannan ruwan. To shine mala ya ce abhamahu awwalan, farko sai ya ruhe ruwan, wato yusqa min ma'in, za a shayar da shi daga wani ruwa, kun ga sai ruhe shi, zo da shi na kira, sai ibhamin shi a farko. Summa bayyanahu, sannan ya bayyana yadda ruwan yake, ya ce sadidin ne, sadidin, min ma'in sadidin. Kaga yadda ruwan yake, ruwa ne wanda ke hitowa daga cikin cikin yan wuta, mai garwaye da mai kabri, kuma yana garwaye da jini. Ta'ziman li shiddatihi, saboda wato girmama tsananin shi. Wannan ruwan ba ruwa ne na alkhairi ba, ruwa ne wanda yake mai muni. To wannan ruwan yatajarra'uhu wa la yakadu yusiguhu. Yatajarra'uhu, yana kwankwada shi, eh? Ma'ana yana kallafa ma kai ne haɗe shi, kuma bai haɗuwa sai da wahala. Ya takallafu jur'ahu, yana kallafa wato kwankwada dai, marratan ba da marra, karo bayan karo, ba so guda ba, ya kwankwada ya haɗa su ƙi wucewa, ya haɗa ya haɗa su ƙi wucewa, su ƙi wucewa cikin makoshin shi. Lishiddati adashihi wa mararatihi wa hararatihi wa natanihi, saboda munin da agga ruwan, lishiddati adashihi, saboda kisa, kuma bai iya barin saboda kisa ta kai mai inda ta kai mai, kama ciki ne kama da wuta, kisa. Saboda haka ƙoƙarin ɗaya ka ya ga ya haɗa ruwan, kuma ruwan bai haɗuwa sai da wahala. Wa muraratihi, da kuma ɗacin da aggare shi, ruwa ne mai ɗaci. Wa hararatihi, da kuma tsananin zafin da aggare shi. Eh? Wa natanihi, da warin shi, wari. Ruwa ne wanda yake wato mai ɗaci, ruwa ne mai tsananin zafi, ruwa ne mai wari. Amma duk da hakan ga dole ne zai sha wannan ruwan. Wa in yastaghisu yughathu bima'in kalmuhl.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Kaga ruwan akwai muni. Mala ya ce to wa huwa halun min ad-damiri fi yusqa. Wannan jumlar yatajarra'uhu, yatajarra'uhu, mala ya ce hali ne daga damirin da a cikin yusqa. Cikin yusqa akwai damiri. Wani damiri a cikin yusqa? Wato shine huwa. Ana shayar da shi, shiwa shi wannan ɗan wuta ɗin, wa khaba kullu jabbarin anidin, shi ɗan ta'addan nan, shi kangararren nan, shi mai ƙin gaskiyar nan, to shi ne za a shayar suwa wannan ruwan. To wannan ya tajarra'u hali ne daga wato damirin da a cikin yusqa. Wa yusqa, za a shayar da shi wato min ma'in sadidin, daga wani irin ruwa mai muni wanda yake ruwan miki, ruwan cikin yan wuta. Ya tajarra'uhu, alhalin shi, shi wanda za a sha suwa ruwan nan, jabbarin anidi ɗin nan da za a sha suwa ruwan nan, ya tajarra'uhu, yana kallafa kwankwaɗar ruwan nan, yana kallafa haɗu haɗiyar ruwan nan, ya sha su dole. Eh? Au sifatun lima'in, ko kuma ya zan sifa ga ma'u. Wa yusqa min ma'in sadidin yatajarra'uhu. Yatajarra'uhu yana iya zama wato sifa ga wannan ma'u din, min ma'in sadidin, tunda shi sadidin mun ce wato adafu bayani ne ga ma, to shi yatajarra'uhu yana iya zama sifa.
In bai zan hali ba, to yana iya zama sifa. Yatajarra'uhu wa la yakadu yusighuhu, yana kwankwada shi, bai da wuya, bai iya haɗa shi, da wuya yake haɗa shi, da wuya, wala yakadu yusighu, sai da wahala yake haɗe shi, saboda bai wucewa ga makoshi. Yazdariduhu, yana yin kamar aman shi zai yi, ya tahi ya dawo, libasha'atihi, saboda munin shi. Wala yanhadiru fil halqi, bai gangarawa cikin makoshi ya shiga cikin ciki, ruwan bai tahiya, illa bi shiddatin, sai da tsanani, sai da wahala. Idh wato yughassu bihi, saboda ana makare shi da wannan ruwan, in ya kai ga makoshin sai ya tsaya ga makoshin. Li ya dula azabuhu, don azaba ta yi tsawo. Kaga inda yana haɗewa ya hurce cikin ciki, da azaba ta ɗan rage. To amma yana kawowa ga makoshi sai ya tsaya nan, gashi da bakin zahi. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, wato cewa ya qarubu ila fihi, wato yana kusanta ga baki ne, shi ruwan yana kusanta bakin shi. Idan ruwan ya kusanci baki ne, fa yakrahu, sai ya kyamaci ruwan saboda munin ruwan. Fa idza dana minhu shawiya wajhahu, shawa wajhahu, wato in yayi kusa ga baki ne sai huska ta ta kware. Wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhl yashwi alwujuha bi'sa ash-sharabu wa sa'a murtafaqa. Yashwi alwujuha, kun ga yana kware huskoki. Saboda haka idan yayi kusa ga huska ta yi, sai huskar ta kware ke ta faɗo cikin ruwan zahin suracin kawai da ke bugun huskar sai ta kware. Wa waqa'at, sai ta faɗo, wato naman huska ta yi, fata huska ta yi, sai ta kware ke sai ta faɗo. Fa wato wa waqa'at farwatu ra'sihi, sannan rigar kai ne ita ma sai ta son cike ta faɗo, fata kai ne. Kaga huskar ta kwarike, sannan fatar kai ne ita ma ta kwarike ta faɗo. Kaga dai ruwan akwai bala'i tare da shi. Fa idza sharibahu qata'a am'a'uhu. Idan ya sha wannan ruwan, qata'a am'a'uhu, sai ya kace kayan cikin shi, hanjin shi sai su kakkace. Hatta ta kharuja min duburihi, har wannan hanjin nashi su hito daga dubura ne. Kun ga akwai musiba. Haka nan zai sha shi duk da munin da agarai, ruwan na faɗa cikin ciki ne, duk kayan ciki ne sai su kakkace, sai su hito ga dubura shi. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi shine ya rawaito shi. Wa yatihi al-mautu min kulli makani. Allah ce wa yatihi al-mautu, sai mutuwa ta zo mai. Ma'anan mutuwa, sababban mutuwa, inda nan duniya na, to abin da ya zo mishi ya isa ya raba da rayuwa dai. Inda akwai mutuwa, to wa yatihi al-mautu, sai sababban mutuwa su zo mai. Ai asbabuhu al-muqtadiyatu lahu, sababban da ke hukunta mutuwa, inda rayuwa ba ta dindindin ta rayuwar lahira ba, inda wadda aka mutuwa da, to sababban da ka sa a mutu sun zo mai, min anwa'il azabi, na nau'o'in azaba daban-daban, min kulli makanin, ta kowane ɓangare, ko ina, ko ina mutuwa ta zo mai. Amma wa ma huwa bi mayyitin, ba ana ba mai mutuwa ba ne, mutuwa an riga an yi an kare. Nan ɗaya mutum yana cigiyar mutuwa, ina mutuwa za ta zo? Biɗatta ya kai. Amma nan duniya ya gudu, qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum.
قل إن الموت الذي تفرون فإنه ملاقيكم.
To ka gani, Allah ce ka ce mutuwan nan da kuke gudu zai cin muku duk inda kuke, sai mutuwa ya cin muku.
To amma ga mutum bala'i ya kai mai inda ya kai mai, yana neman ina mutuwa. Wa nadaw ya Malik.
ونادوا يا مالك، ونادوا يا مالك.
Ya Maliku.
ونادوا يا مالك.
Liyaqdi alaina.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون.
In bala'i ya kai ma 'yan wuta inda ya kai musu, sai su kira Maliki, shine mai kula da wuta, hazinu jahannama. Sai ce ya Malik, kai Maliki, ya kai Malik, liyaqdi alaina rabbuka, mu dai ubangijin kai ya kashe mu dai, ina muka samun dai ubangiji ya kashe mu huta. Qala innakum makithuna. Malaman tafsiri suka ce sai an yi shekara dubbai bayan sun yi wannan magana, sannan mala'iki ya maida musu cewa innakum makithuna, kuna nan nan za ku zauna. Kaga inda ya kai mutum yana bidan mutuwa da kai ne ya biɗa ina mutuwa za ta zo. Kaga bala'i ya kai inda ya kai kenan. To shine wato min wara'ihi wato azabun galizun, saboda yatihi tahta kulli sha'aratin. Na yi tsallake ko? Wa ma huwa bimayyitin, ba ya mutuwa. Wato kila yatihi tahta kulli sha'aratin alamun mustaqillun, aka ce ko ƙarƙashin kowane gashi daga cikin gashin da aka jiki ne, wani irin ciwo da raɗaɗi na musamman zai ainihin zo mishi ƙarƙashin wannan gashin. Duk yawan gashin da aka jiki ne, to kowane gashi azaba ta daban da ta saura. An gane ko? Kowane gashi yana da tashi azaba, yana da tashi musiba wadda za a yi mai, wadda daban take da sauran gashin da aka jikin. Wato kowane gashi nashi akwai musiba tare da shi. Yatihi tahta kulli sha'ratin alamun mustaqillun, wani irin raɗaɗi mai zaman kanshi na daban, yatihi yana zo mai tahta kulli sha'ratin, ƙarƙashin kowane gashi da aka jikin shi. Kenan azaba za ta game jiki ne ko ina. Wa min wara'ihi azabun ghalizun, wa min wara'ihi, kuma nan gaba gare shi ko kuma baya gare shi, ma'ana ba'da zalika, bayan wannan al'azab, bayan wannan azaba, to akwai azabun ghalizun, azaba mai tsanani. Ba wai iyaka azaba kenan ba, wato qawiyyun, akwai azaba mai ƙarhi, muttasilun, wanda yake sade, da'imun, dawwamamme, wanda ba yankewa, la yusafu, wanda ba a iya ma kwatanta shi. Shi yasa an ka dunkule abin. Wa min wara'ihi azabun ghalizun, akwai wani irin azaba mai gwabi a gaba gare shi, akwai wata irin azaba mai gwabi ba a koye kwatanta da. Ka habsil anfasi, kamar irin wuya sheda, habsil anfasi, kange sheda, yana ƙoƙarin sheda, sheda ta ƙida. Kaga wannan musiba da abin da zai riƙe mutum sheda ba ya sheda. Kaga wata musiba ta mai zaman kanta. Wato habsul anfas alaihim, ai ma'ana yastaqbiluhu fi kulli waqtin azabun ashaddu mimma huwa alaihi. Wato kowane lokaci wata irin azaba mai tsanani wadda ta yi tsanani bisa ga wadda yake ciki, wato za ta zo mai. Kenan azaba kullum kowane lokaci karuwa yake yi. Kullum azaba karuwa yake. Ay yastaqbiluhu fi kulli waqtin azabun ashaddu mimma huwa alaihi. Wani irin azaba wanda yake azabar da yake tsanani zai zo yana huskanto shi a kowane lokaci, kowane lokaci. Azabar yau ta hita jiya, azabar gobe ta hita yau. Kullum an ka ƙara gaba azaba sai ta ƙaru. Kaga wuta musiba ce. To shine malam ya ce wa kafal khuludu fin nari, kai ai a ce dai za a dawwama cikin wuta, ai duk iyakan musiba kenan a ce ba a hita. Khuludu fin nari dan din din din, ai ba musiba da ta kai dawwama cikin wuta ba a hita. Masalul ladina kafaru.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف.
لا يقدرون مما كسبوا على شيء.
Na'am.
ذلك هو الضلال البعيد.
To masalul ladzina kafaru bi rabbihim, Allah ya ce abin da asifat waɗannan da suka kahirce ma ubangijinsu, abin da asifar su mubtada, ummala ya ce wannan masalu mubtada ne, masalul ladzina kafaru, misalin waɗannan da suka kahirta abin da asifar su bi rabbihim, suka kahirce ma ubangijinsu, ya ce mubtada'un khabaruhu karamadin, ina labari karamadin, karamadin ishtaddat bihi rihu, shi Allah labari. Masalul ladzina kafaru bi rabbihim, abin da an misalin waɗanda suka kahirce ma ubangijinsu, abin da asufa su karamadin ishtaddat bihi rihu ko riyahu, kamar wato toka bayan an ƙone itace ko wani abu da ake konewa, to tokan nan ishtaddat bihi riyahu, iskoki sun kai tsanani gare ta, an ka samu wata rana wadda adda tsananin iska, kaga ba ta barin komi ciki. Fi yawmin asifin, a cikin yini mai tsananin iska, ta kwashe wannan tokar duka. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in, ba su da ikon komi daga cikin abin suka aikata. Wannan shi an misalin aikin mushriki. Wa qadimna ila ma amilu min amalin.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu, mun nuho, mun gabato ga abin da sun ka aikata, duk ayyukan da sun ka aikata, ko da na ƙwarai ne ayyukan, ko da na ƙwarai ne, tunda dai su mushrikai ne, to faja'alnahu haba'an mansura, mun mai da shi ƙura watsatsa, kamar ƙura, kamar ƙura, kamar ƙura wanda iska ya ɗauka, haka muka mai da ayyukansu, ba su da amfani gare su, ba su amfana da shi. Duk aikin da mushriki aikata batacce ne. Kwai shirka ko aiki ne na lalacewa, ko da ba annabi ne, la in asharakta la yahbatanna amaluka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce mai wahayi zuwa gare ka, walaqad Uhiya ilayka, an yi maka wahayi, cewa da wa?
أوحي إليك.
Cewa da annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم. وإلى الذين من قبلك.
Wa ila allazina min qablika, da duk annabawan da suka gabace ka, duk mun yi musu irin wannan wahayi, da cewa mi? La in asharakta la yahbatanna amaluka, in ka yi shirka aikin ka zai ɓaci. In dai annabawa gaba ɗaya har da shugaban su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi shirka aiki ne zai ɓaci, to wani na zai shirka Allah ya ƙyale shi da aiki ne? Ko shirka aiki ne ya ɓaci. Wala takunanna min al-khasirin, kuma za ka zama cikin hasararru, masu hasara. Ko shirka ya hasara. Don haka duk abin da za ka raba mutum da shi duniya, babu kamar in dai kana so ne, babu karmar ka raba shi da shirka, ka aza shi akan tauhidi, ɗayanta Allah da bauta. To shine malam ya ce masalul ladzina kafaru bi rabbihim, abin da asufa waɗanda suka hacce ubangijinsu, mubtada'un khabaruhu karamadin, labarin shi karamadin, gashi nan karamadin shi tadabbihin riya. Wa yubaddalu minhu, ana canzawa daga gare shi badalin shi, badalin mi? Masalul ladzina kafaru, badalin masalu ɗin nan wanda muka ce mubtada ne, a amaluhum, shi ko badali ne daga masalu. An gane ko? Ba shi a khabari ba, a karamadin ishtadda bihi rihu shi a khabari, amma a amaluhum shi ko mi an matsayi ne ga masalu, matsayin badali yake, badali ne daga masalu. Masalul ladzina kafaru bi rabbihim, misalin waɗanda suka kace ma ubangijinsu, a amaluhum, ma'ana ayyukansu, sai zan badali. To abin da an misalin su ga labari, karamadin ishtadda bihi riyahu, kama ainihin toka ce wadda aka ƙone itace sai iska ya buga. As-saliha, a amaluhum musaliha, ayyukan su na kware da sun kai, kasulati rahimin, kamar sada zumunta, wa sadaqatin, da sadaka da sun kai, To abinda an misalin waɗannan ayyukan nasu, wato fi adamil intifa'i biha, ga rashin amfanuwa da su, ba su amfana musu komi. Kamar yadda toka idan an haƙo ne iska ya zo zai ƙwace ta duka, to haka wannan shirka tasu ba ta bar musu aiki ko guda. Aw taqdir masalu a amalin lazina kafaru, ko abin kaddarawa abinda an misalin ayyukan waɗannan da suka kahirta. Masalul lazina kafaru, ay masalu a amalin lazina kafaru, misalin ayyukan waɗanda suka kahirta. Mi an misalin su? Wato shine malam ya ce, wato aw mislu mubtada, ko kuma a ce masalu ɗin nan mubtada ne mahzuful khabari, aka shaye khabari. Masalul ladhina kafaru bi rabbihim, kaga ba a samu khabari ba. To mi a khabari? Wato sai a ce abin kaddarawa ne shi wannan khabarin, sai a ce fi ma yutula alaikum, masalul ladhina kafaru bi rabbihim fi ma yutula alaikum. Fi ma yutula alaikum ɗin shine khabari da aka jaye, sai a kaddara shi. Wato misalin waɗanda suka kahirta, suka kahirta ubangijinsu, fi ma yutula alaikum, yana nan cikin abin da ake karanta a gare ku. An gane ko? Wa a'maluhum hina izin. To idan aka ce a'maluhum, shi kun me zai zama? Can farko kun san mun ce a'mal matsayin badali yake daga masal ko? To yanzu kuma sai a ce a'maluhum hina izin musta'anafun, wata magana ce sabuwa aka ɗauka, ba matsayin badali yake daga matsalolin da kabaru ba, wata magana ce sabuwa. Allah ya ɗauki wannan fara maganar li bayani masalihin, saboda bayanin sifarsu. Sai Allah ce karamadin ishtaddat bihi riyahu, wato kamar dai wato iskoki ne, wato toka wadda iskoki sun kai matsanani, bil jam'i, ana karanta da jam'i ar-riyahu. Linafi ga nafi'u yake karanta da jam'i ar-riyahu, wal ibradi li ghairihi, kuma ana karantawa da mufrad. Alhamdulillah. Ana karantawa da mufradi li ghairihi, ga wani shi nafi'u. Wato kenan karima da nishtadda bihi rihu maimakon karima da nishtadda bihi riyahu. Nafi'u shi karanta da riyahu da jam'i, sauran makaranta ko duka gairihu su kuma sun karanta da mufradi karamadin ishtadda bihi rihu. Fi yawmin asifin, a cikin yini wanda yake mai iska, mai tsananin iska, asif wato shadidin hububin rihi, mai tsananin bugawa iska. Faja'alathu haba'an, sai ta maida wannan tokat, shi wannan ramadu din, sai ita wannan iskan mai ƙarfi sai ta maida shi haba'an mansura, sai koma ƙura wadda an kawace, sai ta ɗauke wannan tokar gaba ɗaya sai ta watsar da shi. La yaqdiru alaihi, la yuqdaru alaihi, ba a da iko gare shi. Kaga in an ka ce ka tara shi bayan iska ya zo ya kwashi, baka ya tarawa, bai da wani abu ne. Wal asfu, abinda aka ce ma asfu, ishtidadur rihi, tsananta iska, shi aka ce ma asfu. Ana cewa al awasif guguwa, manya manyan guguwa waɗannan ga da kai tafiya suna halaka gidaje. Al awasif, asif wa sifa bihi zamanuhu, nan sai an ka sifanta zamani ne, an ka sifanta da shi. Kun ga zamanin iska shi an ka sifanta da iska. Sai aka ce fi yawmin asifin, yini, sai aka ce asifin, kaga an jingina iskan ga yini. An ka wato wusifa bihi zamanuhu, an ka sifanta zamanin shi da shi. Me yasa aka yi haka nan? Malai ya ce lil mubalaghati, don mubalaga. Awil muradu a amaluhum lil asnami, ko kuma abinda aka nuhi wato masalul ladzina kafaru bi rabbihim a'maluhum, abinda an misalin ayyukan waɗanda suka kahirce ma ubangijin su, ayyukan su na mi, ayyukan su da suka yi na kahirci, ayyukan da suka yi magumakan su, sujudar da suka yi magunki, da yanke-yanken da suka yi magunki, da garawar da suka kawo magunki, duka abinda an misalin su karama da nishtadda bihi riyahu. An gane ko? To kaga wanda ya kai magunki Ga tashi da ta zama ta zan ta banza. Kamar mutum ya ɗauki garawa ya kai ga kabarin Shehu, garawa, ko ya zo ya kai wani abu, ko ya zo ya wani abu na ibada gun kabarin Shehu, sai a ce duk karamadin ishtaddat bihi riyahu. Duk aikin banza ne, kamar har toka wadda iska ya tsanani gare ta, kuma fi yawmin asibin, cikin yini mai tsananin iska ta wace shi. To haka duk wata garawa wadda an kai ga kabarin wani, aikin banza ce, ba ta da amfani, ba ka samun lada gare ta. Ko da wasu ba su a yi magana garawa da aka kai ga kabarin Shehu. Mimma kasabu, wato la yaqdiruna, ay al-kuffaru yawm al-qiyama, wato kafirai a ranar alkiyama ba su da iko, mimma kasabu, ga abin da sun ka aikata, amilu fi duniya, abin da sun ka aikata na duniya, ba su da iko gare shi, bai amfana musu komi. Ala shay'in, bisa ga wani abu, bai amfana musu komi. Ai ma'ana la yajiduna lahu thawaban, ba su samun lada gare shi, li adami shartihi, saboda bai cika sharaɗin shi ba. Ai sharaɗin samun lada ga aiki ya zan an yi shi ga Allah kawai, mai yi ne ya zan yana da imani, babu shirka. Wanda ke tare da shirka ya yi aiki, aikin banza yi. Saboda haka sharaɗi babu. Wa huwa fazlakatu tamsil, shi a haƙiƙanin tamsilin da Allah ya kawo a nan, don a gane cewa duk aikin da an ka yi an ka gina shi bisa ga shirka, aikin nan ya zama aikin banza, bai da amfani ga wanda ya yi. Zalika huwa dalalul ba'id, wannan halaka shine wanda yake halaka manisanci, bata ce mai nisa. Allazi la yurja khalasu man fihi, wanda ba a sa ran tsira ga wanda ke ciki ne. Wata irin halaka ta, wata irin bata ta, wadda wanda ya shiga cikinta ba a sa mai ran ya samu tsira. Aw zalika dalal minhum, ko kuma wannan bata na daga gare su, huwa ghayatul bu'udi, shi an matukan nisa anil haqqi, da gaskiya. Wata irin bata ce suke ciki wadda an manisanciya da gaskiya. Alam tara.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Alam tara anna Allaha khalaqa samawati wal arda, wai baka ga cewa Allah shi ya halicci sama da ƙasa ba, bil haqqi, da gaskiya? Muta'alliqun bi khalaqa, wannan bil haqqi ya rato ne ga khalaqa, wannan jaru wa majrurun bil haqqi ya rato ga khalaqa. Khalaqa samawati wal arda bil haqqi, ai ma'ana bil hikima, Allah ya yi su ne da hikima. Duk abin da Allah ya da hikima yayi, allati yahiqqu an yukhlaq alaiha, akwai hikimar da ya cancanta a halicce su akan wannan hikimar. To akan wannan hikimar ne Allah ya halicce su. Wace irin hikima ce? Bi an takuna dalilan ala qudratihi, wato ta zama dalili akan cewa Allah mai iko ne alal i'adati, akan mai da halittu bayan sun mutu. Dubin sammai da ƙasa yana zama dalili akan ka gane cewa Allah zai tadda halittu bayan mutuwarsu, wa ghairiha, da sauransu daga cikin hikimomi. Wa qara'a Hamza, Hamza ya karanta, wal Kisa'i, da Kisa'i, khaliqus samawati. Alam tara anna Allaha khaliqus samawati wal ard, anna Allaha khaliqus samawati wal ard, maimakon khalaqa. Kun gane ko? Alam tara anna Allaha khalaqa samawati wal arda bil haqqi, shi ko sai karanta alam tara anna Allaha khaliqus samawati wal ardi bil haqqi. Wannan ita ake qira'a ta wato Hamza wal Kisa'i, khaliqus samawati. In ya sha, to shi Allah nan da yake shi ya halicci sammai da ƙasa, in ya ga dama, ayyuhan nas, ya ku mutane, in Allah ya ga dama, yuzhibkum, sai ta yi da ku gaba ɗaya, duk a kwashi kowa da kowa a share. Yanzu ya Allah ya ga dama, gobe ko yau duk yana share duniyar gaba, kowa kowa babu. In ya Allah ya ga dama zai haka. Kuma in ya share duniya ya kwashe kowa da kowa, wa yati bi khalqin jadidin, sai zai zo da wata halitta sabuwa kaz wadda bata saba mishi ba, sabuwar halitta, badalakum, canjin ku, Su canje ku. Li'anna man qadara ala khalqi samawati wal ard, don ko duk wanda yake da iko akan halittar sama da ƙasa, qadirun ala idamikum, yana da ikon ya rasar da ku, ya gudda ku, wa itiyani amsalikum, da zuwa da wasu irin ku, ya halaka ku ya kawo wasu. Kuma zalika ala Allah bi azizin, wannan ba wani abu ne wanda adda wuya ga Allah ba, bai da wuya, ba mai wuya ne wurin Allah ba, mai sauƙi ne, mai sauƙi ne. Wa barazu lillahi, bari mu sa ayaka.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا.
Na'am.
إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
To, shi cewa da ni Musa ta ba ta shiga. Ya tsawo. Sauran bar shi.
Masha Allah, barakallah, bismillah. Masha Allah, barakallah, insha Allah za mu fara sai kuma gobe idan Allah ya kamar fata Allah saka mana alkhairi.